Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 13. Sai yanzu babu abin da yake damuna kamar Faruk. Ya saka kamar Faruk domin ya saka mai idanuwa sosai, gashi kullum sai ya zo gidanmu. Ko Aiman yana nan ko baya nan. Yanzu auren mu yayi wata ɗaya, Aiman yana shirye-shiryen tafiya Kaduna domin duba asibitin shi. Ya ga ya ake ciki. Zaune suke kamar kullum shi da Faruk a falon ƙasa, ni kuma ina kicin ina girki. Kallon Faruk Aiman ya ce, ina son tafiya Kaduna wannan satin na duba asibiti. Za mu tafi tare ne? Murmushi Faruk ya mai ɗauke da manufofi da yawa ya ce, a'a, ba zan tafi ba. Ka tafi abinka, Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo. Kallon shi Aiman ya ce, amma kafin na tafi ina son mu je gidanka ni da Aisha. Kaga tun da aka yi auren baka taɓa kai ni ba, ya kamata mu gaisa. Shiru Faruk ya yi don shi gaskiya baya son kai Aiman gidansa Sadiya ta faɗa mishi halin da take ciki. Musamman da yanzu ce wata muguwar rama. Kabe mishi tunanin sai da cewa ya dai ko baka son ka kai mu gidan naka ne. Ya faɗa cike da salon zolaya. Dariyar ke ya ce, no, ba haka ba ne, yaushe za ku je? An jima Aiman ya faɗa. Shikenan kawai Faruk ya ce. Ko da muka je gidan Sadiya mun ganta da tara mai tayi baki ta canza kamanni. Da mamaki ni dai nake kallon ta, ina so mu keɓe mu yi magana. Kallon ta Aiman ya ce, Halima, ba ki da lafiya ne kika rami haka? Kallon sa ta sun koyar da kanta domin hawaye ne ya cika mata idanuwa. Kafin ta yi magana Faruk ya ce, i wallahi kwana biyun nan tana fama da ciwon kai. Amma yanzu ta ji sauƙi sosai. Ba dan Aiman ya yarda ba ya ce oke. Ya sake kallon ta har yanzu kanta a ƙasa. Tabbas sai ya bincika ya san halin da yarinya take ciki ko don mutuncin mahaifinta. Aiman ya faɗa a zuciyarsa. Kallon Sadiya ne ita ma ta kalle na alama ne mata da mu shiga ciki. Miƙewa ta yi. Ni ma na miƙe za mu shiga. Faruk ya ce, ina kuma za ku tafi? Muna zuwa na ce, muka shige cikin ɗaki. Zama muka yi a bakin gado na ce, Sadiya, me yake damun ki haka kika lalace? Kin ganki kuwa? Kin ga yadda kyau kuma me ya matsalar? Hawayen da idanuwanta take rikewa su ne suka zo ta ce, Ismat, na yi da na sanin auren Faruk, ban taɓa tunanin haka yake ba, da Allah ba zan taɓa auren shi ba. Tunda na shigo gidan nan ban taɓa samun farin ciki ko da na kwana ɗaya ba. Kallonta ne na ce, ki daina faɗin haka Sadiya. Duk tsanani yana tare da sauƙi, ki yarda Allah ya shiga lamarinki. Ya sasanta tsakaninku. Domin kuwa Allah shi zai kawo miki mafita. Amma ki daina cewa kin yi nadama aurensa. Sharawa ta ce, ba za ki gane ba Ismail, kin san me Faruk yake yi kuwa? Kin san halinsa? Za ta bani labarin na dakatar da ita da faɗin, a'a Sadiya. Ba na buƙata abin da ke tsakaninki da mijinki, ni dai shawara ki yi haƙuri. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai magance miki. Da to kawai Sadiya ta amsa. Nan ne ta kanta da hira don ta dan warware, amma ina, matsalar Sadiya mai girma ce. Mun daɗe sosai a gidan kafin mu tafi. Muna tafiya Faruk ya tsare Sadiya akan me ta faɗa min. Nan Sadiya ta ce bata faɗa min komai ba. Nan fa Faruk ya hau dukanta, wai tana fidda mishi sirrin gidan shi waje. A ranar Sadiya ta sha kuka kamar ba gobe. Haka rayuwar gidan Sadiya ta ci gaba da kasancewa. Babba kuwa sau uku yana zuwa neman Aiman amma baya samun sa. Haka har ya hakura ya ajiye batun neman Aiman ya kuma ɗauko batun ɗaukan fansarsa. Mai Napep ya yi wa kwatancen inda zai sauke, sai da ya sauke shi ya bashi kuɗinsa sannan ya shiga wani ɗan lungu. Wata unguwa ya shiga, unguwar sabuwa ce, hakan ya sa ba mutane sosai sai 'yan yaran makaranta wanda suke wucewa ɗaiɗai da ɗaiɗai. Wata 'yan yarinya gani wacce bata wuce shekaru 9 zuwa 10 ba, kiranta ya ce, 'yan mata, zo na aike ki mana. Zuwa ce ta durƙusa gaban ta ce, gani. Wannan shago ya nuna mata ya ce, ki shiga shagon nan ki ɗauko min wani kwano ki zo ki karɓa min abinci a gidan can. Da ta yarinya ta amsa mishi ta miƙe ta shiga shagon. Da sauri shi ma ya miƙe ya bi ta shagon sannan ya rufe. Akan idon wasu samari su biyar babba ya shiga wannan shagon da yarinya ya rufe. Da sauri suka ƙarasa ƙofar shagon da babba ya shiga. Da ƙarfi suka fara bugun ƙofar, a lokacin har yarinyar ta fara kuka tare da neman taimako. Babba kuwa rikicewa ya sosai jin ana bugun ƙofar don bai yi tsammanin mutum ya gan shi ba lokacin da ya shiga shagon. Kin buɗe ƙofar babba ya kan ya sa wannan samarin karya ƙofar shagon. Nan suka samu babba har ya cire wa 'yar mutane riga. Kamo shi suka yi suka fidda shi daga shagon, nan mutane suka taru aka hau dukan babba.
Sosai aka yi wa Baffa dukan mutuwa wanda sai da aka sumar da shi, sannan suka ɗauke suka jefar da shi a bakin titi. Yau Aiman zai tafi Kaduna, hakan ya sa na tashi da sassafe na haɗa mishi abin karyawa. Sai da ya wanka ya gama shirin shi tsaf sannan ya fito. Gaida shi ne tare da zuba mishi abincin. Kallo na ya ce, "Yau zan tafi, amma sai na kamar ma daɗi kike ji ko?" Ya faɗa yana kallo na. Ɗan murmushi ne na ce, "Ina kuwa daɗi, wallahi ba na son tafiyar ka, kawai da ya zama dole ne. Amma ba ka ce kwana ɗaya za ka yi ba?" "Eh, kwana ɗaya zan yi, ko kina son na ƙara ne?" Turo baki ne na ce, "To ka fasa zuwan ma ga baki ɗaya mana." Dariya ya ce, "Sai kin yi kuka idan kina son na zauna." Kallonsa kawai nake har ya gama cin abincinsa, sannan ya miƙe tare da miƙo min kuɗi. Ya ce, "Ga wannan, ki yi buƙatun ki kafin na dawo." Karɓa ne tare da mishi godiya. Mota na raka shi ya shiga, sai na ji kamar na bi shi. Nan hawaye ciko idanuwa na. Hannu ɗaya ya miƙa mini. Na miƙa mishi, tuna hawaye suka zubo min. Cewa ya in daina kukan girgida min kai. Haka na ce to. Mai gadi ne ya buɗe mishi gate ya fita. Yana fita Faruk ya kira waya ya ce, "Ya ka fita ne?" "Eh, na fita, wani abu ne?" "A'a, tambaya kawai ne." Murmushi da ke akan fuskar Faruk ya ce, "A ba komai, Allah ya kiyaye hanya, sai ka dawo." Yana gama faɗan hakan ya kashe wayar. Motarsa ya shiga tare sai gidan Aiman, cike da farin ciki ya shiga gida. A lokacin na gama tattara komai na bar falon ƙasa. Ganin ba kowa ya sa ya saman da ba tare da wani tsoro ko fargaba ba. Ina kwance a kan gado na ji shigowar mutum. Juyowa ne a tunanina ko Aiman ne ya dawo, ya yi mantuwa. Sai ganin Faruk ne a kaina yana mun murmushi. Miƙewa tsaye ne a tsorata tare da cewa, "Lafiya, me ya kasa ɗaki na?" Murmushi ya tare da zama a bakin gadon ya ce, "Haba Ismat, menene na tsorata kamar kin ga kura? Ki zauna mu yi magana." A tsorata na sake cewa, "Kaga malam, fitan mun daga ɗaki tukunna." Murmushi ya sake ya ce, "Haba Ismat, ya kike abu kamar baki waye bane? Ki zo ki zauna mu yi magana, abu mai muhimmanci ne ya kani wajen ki fa." Gabana ne ya shiga dukan tara tara, na ce, "Kowane irin magana za mu yi a cikin ɗaki bayan ga falo can? Mu je, mu je mana sai mu yi magana idan da gaske kake." Miƙewa tsaye ya fara tunkaro inda nake tare da saba 'yan mata. Da yake abu kamar wacce kika zo daga ƙauye. Ismat, ina son ki. Ina son ki bani damar na nuna miki irin son da nake miki. Wala tun ranar da na fara ganin ki, na fara ƙaunar ki. Please ki amince da ni na nuna miki irin son da nake miki. Tun da ya fara magana na ji wani sassa na jiki na daina aiki. Tsabar tsoro da firgici, da ƙyar na haɗiye abin da yake bakina na ce, "Kaga Faruk, dan Allah fitan min daga gida. Wannan wani irin shirmen banza ne kake? Cewa kai fa kana so na bayan ka san ni matar aure ce. Matar ma matar aminin ka, ka ji tsoron Allah Faruk, kar ka cutar da ni." Na faɗa cike da kuka sosai. Dariya Faruk ya ce, "Kar ki damu, ai shi bai ɗauke ki ba ma, ai shi bai ɗauke ki mata ba. To me yasa ke zaki ɗauke shi miji? Ki zo kawai ki ga yadda ake kula da mace." Ya faɗa yana ƙarasowa inda nake tsaye. Ja da baya na fara, shi kuma yana sake tunkaro ni. Sosai hawaye suke ambaliya a fuskata, sai da na zo ƙarshen ɗakin. Na tsaya, shi ma ya zo dab da ni. Ɗaga kai ne na ga yana shirin taɓa na hanyar hannayena na saka na tura shi gefe. Na fita da gudu daga ɗakin. Miƙewa ya shi ma biyun da gudu. Da na zo zan sauka daga matattakalar benen, santsi ne ya kwashe na fada a wajen. Nan na fara gangarowa, ban tsaya ko ina ba sai ƙasa. Gabaki ɗaya kaina ya wanke da jini ko ta ina a falon. Fitowar Faruk ya yi daidai da buɗe ƙofar falon da aka yi. Cak Faruk ya tsaya yana kallon shi, shi ma tsayawa yana kallon shi har idanuwansa suka sauka a kaina. Sake kallon Faruk ya domin kanshi ya kulle gabaki ɗaya. Me yake gani haka? Allah ya sa ba abin da zuciyarsa ke faɗa masa ba ne yake shirin faruwa. Cikin azababban numfashi ke, "Aiman, ka taimaka min kar ya aikata min." Nan numfashi na ya ɗauke ɗif. Sake kallon Faruk Aiman ya yi da idanuwansa da sun canja launi daga fari zuwa ja. Murya yana rawa Faruk ya ce, "Ba ko wani abun ba ne, dama na zo karɓan." Wani mugun naushi da Aiman ya kai mishi ne yana shi karasa magana da yake son faɗa. A rikice ya riƙe bakinsa don bai san lokacin da Aiman ya karaso inda yake ba. Sai duka ya ji. Bai gama dawowa daga duniyar naushi ba, ya sake jin wani naushin a cikinsa. Nan Aiman ya hau dukansa ba kakkauta don bai san ma inda yake dukan shi ba. Sai da ya mishi duka sosai Faruk ya galabaita, sannan ya ɗauki Isma ya fita da ita.
Ya saka ta a mota sannan ya dawo kulle falon dan kar Faruk ya fita. Wajen mai gadi ya zo raya matuƙar ba ta dan har yanzu baya ba gani yake sosai ba, bare ya wata magana. Uban wa ya ce ka bar mun Faruk ya shigo min cikin gidana? A matuƙar tsorace mai gadin ya ce, ka yi haƙuri yallaɓai, ban san baka so ya shigo gidanka ba. Dan na ga kullum sai ya zo. Kar ka sake ka bar shi ya fita daga gidan nan har sai na da, idan kuma ba haka ba. Ya faɗa hakan yana juya ya shiga motar sai ya ja da gudu ya fita. Bai tsaya a ko'ina ba sai asibiti. Shi da kanshi yawa Isma da aiki sai da ya tabbatar komai ya daidaita tukunne bar wasu masu kula da ita su biyu. Tukunne ya bar asibitin. Abba yana cikin mota yana tafiya ya ga mutum a gefen titi, mutane sai faman zuba mishi ƙasa suke, wasu kuma suna tofa mishi yawo. Faki ne tare da fitowa daga motar don ganin me ke faruwa. Yana saukar da idanuwansa sai ya ga babba. Da mamaki ya karasu wajen da mutane suke tsaye yana kallon sa. Ya ce, Suleiman. Wani ne daga cikin mutane ya kalle sa da cewa, Alhaji ka san shi ne? Eh, na san shi, me ya faru haka? Tsaki mutumin ya sannan ya bashi labarin da abin da ya faru. Har da cewa ai wallahi da ma kashe shi aka aka rage iri. Don barin waɗannan a doron ƙasa babban hatsari ne. Abu kuwa shiru yana tunanin wannan mummunan al'amarin. Dama Suleiman haka yake ko kuma yanzu ne ya koma haka? Kallon mutumin ya ce, taimaka ka riƙe min na kai shi asibiti. Kallon shi mutumin ya ce, haba Alhaji, ya za ka taimaka wannan mutumin, don Allah ka bar shi ya mutu a wajen nan. Ya yi mutuwar wulakanci da kaskanci. Murmushi Abu ya ce, ai bawan Allah ba za mu biye wa halinsa ba. Mu taimake shi sai ka ga mu ma Allah ya taimaka mana. Taimaka min ka riƙe shi mu saka shi a mota. Ba dan mutanen wajen sun so ba aka saka babba mota aka tafi da shi asibiti. Cikin sa'a kuwa asibitin da aka riƙe su da farko na Abba ya kai shi. Sai da aka shiga da babba aka yi mishi duk wani taimako tukunna dakta ya fito wajen Alhaji. Kallon Abba ya ce, Alhaji, hatsari Suleiman yayi ne? Kallon shi Abba ya ce, ka san shi ne? Eh, ai a asibitin nan suke wa kusan watan su ɗaya. A nan yanzu haka an sallami ɗan nashi. Shi muke jira ya dawo su tafi ga baki ɗaya. Da mamaki Abu yake kallon dakta. Wato babbar wata yi a garin nan amma bai je ya mishi Allah ya sanya alkhairi ba. Katse mishi tunanin likita ya tare da cewa yanzu haka Suleiman yana cikin mawuyacin hali. Domin kafafuwan shi baki ɗaya sun karye. Kafar daman kan karaya uku ce, sai hannunsa na dama ma ya karye, na hagun kuma ya targaɗe. Amma alhamdulillah duka mun samu mun gyara, sai kuma mummunan raunin da ya ji. Kallon shi babba ya ce, wani irin rauni ya ji? Shiru likita ya yi tukunne ce, da alama dukan shi akai domin an dake sosai a gaban shi, wanda sanadiyar hakan ya kawo mishi mutuwar wajen. Rufe idanuwansa Abu ya tare da tunanin abin da aka faɗa mishi babba yake shirin aikatawa aka yi mishi. Tabbas mutanen nan sun yi wa babba illa wanda har ya mutu ba zai taɓa mantawa da su ba. Sai da Abu ya biya komai sannan likita ya raka shi inda Saratu suke. Ya faɗa musu babba ba lafiya, ya ba su wani abun ya tafiyar shi. Lokacin da Saratu suka je suka ga halin da babba yake ciki, abin ya matuƙar tsorata sosai, suka sha kuka har suka gaji suka gode wa Allah. Ko da Aiman ya dawo a zaune ya samu Faruk a falo har ya kunna TV yana kallo. Sai a matuƙar ɓaci ya ga baki ɗayan suka tsaya suna kallon junansu. Faruk ya ce, wai kai dan an nemi matarka ne kake yi wa mutane hauka haka? Kai fa da bakin ka kace ba za ka ɗauki wannan a matsayin mata ba. To menene da ni na nema? Na gani ina so, to abin na yi abin da nake so mana. Ya faɗa yana kallon Aiman. Wani irin suya zuciyar Aiman take masa domin bai san wani irin duka ko hukunci zai wa Faruk ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.